الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله والصحابة أجمعين، ومن اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan munasaba a wannan tasha mai albarka ta Sunna Television, wadda aka assasa ta domin wayar da kan al'umma dangane da al'amuran da suka shafi addininsu a bisa manhaji wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Maudu'in da nake so ne magana a yau insha Allah wa billahi tawfiq, wato shine a kayan al-yaqin wa tawakkul. Wani sashe ne daga cikin sashe na tauhidi wanda a kayansa ne dukkan ayyuka da mutum a matsayinsa na musulmi ya aikata suke ginuwa. A yayin da mutum ya zamanto ba shi da tauhidi, al'amuransa ba sa kyautata. Duk wanda ya koma zuwa ga Allah ta'ala ba tare da ingantaccen aƙida ba, ayyukansa ba sa karɓuwa a wajen Allah, kamar yadda Ƙur'ani Allah ya tabbatar. Irinsu idan sun je da ayyukan da suka aikata komin kyawunsu, ma dama ba su da wannan tushe, Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Za mu gabata zuwa ga abin da suka aikata na kowane irin aiki, sai a sanya shi ƙura wacce take sheƙaƙƙa wanda ba za ta musu fa'ida ba. Allah ya tsare mu. Al-yaqin wa tawakkul al'amura ne wanda suke tafe tare. Wato shi tawakkul shine dogaro zuwa ga Allah, mai da al'amari zuwa ga Allah, yadda da mamaya ta Ubangiji a kayan dukkan al'amari sammai da ƙasai da gudanarwarsu, a mai da al'amari zuwa gare shi da kuma yadda da irin hukuncin da ya aiwatar. Wannan shine haƙiƙanin at-tawakkul. Al-yaqin cikakken imani, mutum ya sami tabbatuwa, ya sami yaƙini, ya sami tabbatuwa, imani wanda ba shi da sofa ne dangane da al'amarin Ubangiji da abin da ya faɗa dangane da kansa da abin da manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da shi a cikin hadisai ingantattu. Yayin da mutum ya sami yaƙini, to yaƙini shi yake haifar da tawakkul. Yadda, cikakkiyar yadda da Ubangiji ita ce take haifar da dogaro ga Ubangiji a cikin abin da Allah ke aiwatarwa. Alƙur'ani wajaje da yawa Allah Maɗaukaki ya yi mana umarni dangane da tawakkali. Allah ya kawo shi da siga na umarni, ya ce wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Lalle ga Allah to ku dogara idan kun kasance muminai. Wato hakika in kun kasance muminai ne, to ga Allah shine za ku dogara. Wani waje Allah ta'ala ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, wa alallahi falyatawakkalul mutawakkilun, wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wannan duka ayoyi ne da suke umarni da dogaro ga Allah da mai da al'amari zuwa ga Allah. Rayuwa tana gudana ga ɗan adam, wani lokaci abu mai kyau yana faruwa gare shi, wani lokaci abin da ba shi da daɗi yana faruwa gare shi. Wanda yake da ƙarfin yaƙini yakan samu tawakkali. Duk lokacin da al'amari mara kyau ya faru gare shi, yakan mai da al'amari ne zuwa ga Allah don ya samu mafita. Wanda yake da rauni cikin yaƙininsa yana samun rauni na tawakkali, wani lokaci har ma tawakkalin ya saraya, sai ya isar da shi inda bai dace a isar ba, wato zuwa ga wani Allah, wal iyazu billah. Bayanai sun zo mana a cikin Alƙur'ani inda Allah ta'ala yake koya mana darussa daga cikin rayuwa ta annabawa waɗanda Allah ya aiko, inda suke da ƙarfin yaƙini ya sabbaba musu tawakkali tare da waɗanda suke tare da su. Wannan tawakkali ya sabbaba musu samun mafita a cikin dukkan musibun da suka faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sayyidul khalqi ajma'in, ƙarshen annabawa wanda Allah ta'ala ya aiko. Al'amura sun faru na rayuwa na jaraba kala-kala a rayuwar musulunci, wanda Allah Maɗaukaki ya ba mu labarin misali dangane da zaman da aka yi a Madina. A lokacin da aka zauna a Madina, kafiran da suke kewaye da Madina sun kawo cacirundo domin su hallakar da mutanen Madina lokata da yawa.
Babba barazana wacce ta fuskanci musulmi a wancan lokaci, wanda har Allah ya ambaci firgitar da musulmi suka yi dangane da wannan barazana, ita ce Ghazwatul Ahzab, wanda a wannan lokaci kafiran Qurayshawa da waɗanda suke kewaye da su tare da haɗin bakin Yahudawa na Banu Quraiza suka kawo ɗauki ga mutanen Madina, suka musu hisar, ma'ana aka kewaye mutanen Madina baki ɗaya. A wannan lokaci musulmai sun firgita domin an kewaye su ba tare da sun yi shiri ba. Har Salman al-Farisi radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba da shawara akan ga irin abin da su suke yi a ƙasarsu a Farisa. A irin wannan yanayi in ya zo sukan tona ƙaton rami. Ƙissar dai tana nan ma'arufa a wajen al'umma. A wannan lokaci Allah Maɗaukaki ya ba da bayani na irin yadda musulmi suka firgita, inda ya ce hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. A wancan waje ne, a wannan waƙi'a aka jarabi muminai, domin dama Allah ta'ala ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Za a jarabe ku a cikin rayuwarku, wani lokaci al'amari mai kyau, wani lokaci al'amarin da ba ku buƙatarsa, don ya zan jaraba a gare ku, a ga wane ne zai mai da al'amarinsa zuwa ga Allah, wane ne kuma zai sami du'aful yaqin. Don haka nan a wannan lokaci da aka jarabi muminai, munafukai waɗanda suke da raunin imani, suna tare da musulmai amma suna da raunin imani, ma'ana ba su da cikakken yaƙini dangane da abin da Allah ta'ala ya ambata. Su sai suka ambaci cewa ai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu ya hakaito daga Allah bai zan ba face rudi. Domin a lokacin da ake cikin wannan tono, an zo kan wani dutse, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga dutse har sau uku, wuta na fita, ya ambata musu za su ci Kisra, za su ci Rome, za su ci ƙasan Yaman. Munafukai sai suka ga yaya za a yi mu yanzu an kewaye mu, gashi 'yan kaɗan an kewaye mu, mun rasa yadda za mu yi da kafiran Ƙuraishawa, a ce mana kuma mun ci super powers, kamar yanzu a ce ma ka ci America ne, ka ci China, ka ci Rasha, ka ci Ingila, alhali kuma gashi kafiran da ke tsakaninka sun kewaye ka. To da yake suna da rauni na yaƙini, sai suka ce wa iz qalatil munafiquna wallazina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Wai munafukai sai suka ce da waɗanda a cikin zukatansa akwai cuta, cuta ta nifaka, cuta ta rashin cikakken yaƙini game da al'amarin Allah, suka ce ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Wai Allah da manzansa ba su mana alkawarin komai ba face kawai rudi. Wannan wai rudi ne. Don haka suna da rauni, ba su mai da al'amuransu zuwa ga Allah ba. Suna ga cewa a cikin wannan musiba suna da wata mafita ba wadda Allah da manzonsa ya tallata musu ba. Amma saɓaninsu, waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin imani, sahabbai da suke da yaƙini cikakke, su sai suke tawakkali. A tawakkul shine mai da al'amari zuwa ga Allah. Su kan abin da suka faɗa kamar yadda Allah ya hakaita, walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Yayin da muminai suka ga wannan cacirundo na ƙawancen kafirai suna al-ahzab, sai suka ce hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, wannan shine abin da Allah da manzon sai mana alkawari. Allah ta'ala ya ambata cewa ai ba kuna tsammani za ku shiga cikin aljanna ne ba tare da an jarrabe ku ba, ba tare da Allah ya bayyanar da waɗanda suke mumine da waɗanda suke abin nan masu nifaka ba. Ma'ana jaraba sai ta zo wa mutane kafin Allah ya tabbatar musu da nasara. Nan take sai suka imani, suka ce hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, wannan shine abin da Allah da manzonsa ya mana alƙawari, wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, kuma Allah da manzonsa yayi gaskiya. Wa ma zadahum, don haka yaƙininsu da tawakkalin da ya haifar bai ƙara musu ba illa imanan, face ƙarin imani da abin da Allah ya faɗa, wa tasliman, da kuma sallamawa ga duk dokar da Allah ya ambata. Kaga akwai bambanci mai faɗi tsakanin wanda yake da rauni cikin itikadi da kuma wanda yake da yaƙini a cikin itikadinsa. Mai rauni cikin itikadi shine kullum baya mai da musiba ga Allah don ya samu mafita. Wanda yake da yaƙini a cikin itikadi kullum idan barazana ta rayuwa ta zakke masa yana dogara ga Allah ne, ya mai da al'amari ga Allah, a nan ne yake samun mafita. Ayoyi da yawa cikin Alkur'ani sun hakaita mana dangane da annabawan Allah, irin yadda suka mai da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Misali irin wannan da muka faɗa na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi Ibrahim alaihi salam, a lokacin da mutanensa sun kai haɗa baki akan cewa za su hallaka shi, Saboda ya karya musu gumaka, ya musu wa'azi, ya nuna abin da suke aikatawa na shirka ba daidai ba ne, Allah shine abin da za a dogara gare shi, Allah shine ɗai abin bauta, sai suka musa masa. Kana suka haɗa baki akan su jefa shi a cikin wuta domin a ƙona shi. Ba shi da wani mataimaki in banda Annabi Lut alaihi salam da Alƙur'ani ya ambata wa amana bihi Lut. Annabi Lut ya yi imani da shi lokacin bai zama annabi ba. Don haka Annabi Ibrahim alaihi salam a lokacin da sun kai nufin za su halakar da shi, gashi da ƙananan shekaru, mai ya faru? Allah ta'ala haka ta mana a cikin Alƙur'ani, suka ce ku zo ku mu taimaka ma ababen bautar mu, ku zo harwikuhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, ku zo ku ƙona shi, ku taimaka ma ababen bautar ku. Allah kuma a wajen muminai shine wanda ake neman taimako a wajensa, amma a wajen wanda bai imani da Allah ba, abin bautarsa shine wanda yake taimakawa. Don haka Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda hadisi ya zo daga Abdullahi ibn Abbasin, ya ce ya ambaci wata kalma. Wannan kalma ita ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Allah shine ma'ishina, madalla kuma Allah ya zan shine wakili gare ni a dukkan musiba. Allah ta'ala sai ya bashi mafita. Imam Bukhari ya kawo hadisi a cikin kitabut tafsir daga Abdullahi dan Abbasin inda ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, qalaha Ibrahimu alaihi salam hina ulqiya fi nar, wa qalaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallama hina qalu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah shi an ma'ishinmu, ba wanda ya isar mana a kayan al'amura in ba Allah ba, ba mai ba mu mafita a cikin wahalhalu in ba Allah ba, ba mai ba mu waraka in ba Allah ba, ba mai fidda mu cikin kunci in ba Allah ba. Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗe ta lokacin da aka jefa shi a cikin wuta, kuma Allah ya tserar da shi. Shine Allah ya ce wa kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ke wuta ki zamanto watan aminci kuma ki zamanto da sanyayawa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Fa aradu bihi kaidan wa ja'alnahum al-akhsarin. Suka yi nufin makirci game da Annabi Ibrahim alaihi salam, amma sai aka sanya su su ne masu asara. Kaga ashe tawakkali ya fitar da Annabi Ibrahim alaihi salam daga cikin wannan musiba. Mai da al'amari zuwa ga Allah a duk lokacin da ya tunkaro ka ya fidda Annabi Ibrahim daga cikin irin waccan musiba, kamar yadda shi ne ya fidda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayin da ake gazwatu Uhudin, Annabi sallallahu alaihi wasallama an shafi wasu sahabbansa da cutarwa, hatta shi kansa an yi masa rotse. Lokacin da suka dawo, Abu Sufyan wanda shine yake jagorantan Quraishawa a lokacin ya sanya wasu su zo su tsoratar da manzon Allah, su tsoratar da musulmai don kada su samu daman daɗa fita don tunkaran su kafirai a yayin da za su koma. Ya ce ku gaya musu mun hallara kuma za mu zo Madina ma mu halaka su. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maimakon su razana sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shine abin da Allah ya ambata, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Irin waɗannan kalmomi su ne waɗanda suke tabbatar da tawakkali da mai da al'amari zuwa ga Allah, kamar yadda Allah hakaita a cikin suratul Bakara yake ambata natija na waɗanda suka aikata abin da Allah ta'ala ke so. Allah yayin da ya ambata cewa ya alkawarin zai jarabi al'umma, zai jarabe su da nau'o'in bala'ai kala-kala, zai jarabe su da yunwa, da cututtuka, da tawayya na arziki, tawayya na jikkuna, da tawayya na rayuwa. Amma sai Allah ce wa bashiru sabirin, amma kai albishir ga masu haƙuri, masu tawakkali, masu maika al'amarinsu zuwa ga Allah. Allazina idza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda kowace irin musiba, ya kawo shi nakira lifidal umum, kowace irin musiba babba da ƙarama, ko da tuntuɓe kai, kamar yadda ya inganta cikin hadisin Bukhari a wajen Aisha, fitila ta taɓa mutuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya istirja'i, ta ce wannan ma musiba ne. Annabi ya ce ai duk abin da ya munana wa musulmi ya zama musiba, kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka irin waɗannan lafazza su ne waɗanda ya zan musulmai a duk lokacin da musiba ta faru, hasbunallahu wa ni'mal wakil tana yin maganin musiba, tana ba wa mutum mafita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tana maganin musiba, tana ba wa mutum mafita. Shin lafazin da baki ne kawai ko ana so a riƙe shi i'tikadan? Ana so a riƙe shi i'tikadan, kuma ana so a aikata shi a aikace. A duk lokacin da musiba ta bujiro mutum, wata barazana ta bujiro mutum, ka yadda da abin da Allah ta'ala ya ambata, ba ka da mafita in ba Allah ba. Allah Maɗaukaki shine abin roƙa, Kamar yadda ya ambata, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum Allah. Wane ne ke amsa wa kuntatacce a yayin da ya kiraye shi? Ashe Allah ta'ala kuma ya ce wa yakshifu su'a, kuma wanda yake yayewa dukkan kunci, yake yayewa dukkan abu na wahala. Allah ce a ilahum Allah, shin akwai wani abin bauta baicin Allah? Wannan yana nuna ashe ba wanda yake da ikon ya yaye wa mutum musiba in ba Allah ba. Ba wanda yake ikon ya sadar da alheri zuwa ga mutum idan ba Allah ba. Duk wanda ka sani za a sanya, to wannan wasila ne. Ma'ana idan wani ya zo ya cutar da wani, asaliyan fil azal Allah ya riga ya sanya wannan cutar za ta samu wani mutum, sai ya itikadin wannan. Idan alkhairi ya same ka ta sanadin wanto, wani ya zama to sabab ne. Idan ka je ka kayi a sana'a ka samu dukiya, ko ka yi noma ka samu dukiya, ba asalin noma da wannan aikin naka ne ya samar da shi ba, a'a, Allah ta'ala ne ya baka wannan, ya zamanto sabab ne. Saboda kome da ka sani, wahala, daɗi, arziki, talauci, mutuwa, rayuwa, da duk abin da ka sani fil kaun, dama yana nan fil azal maktuban inda Allah ta'ala. Allah ya riga ya rubuta shi a cikin Lauhil Mahfuz, kamar yadda Allah yake ambatawa, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ard inna dhalika fi kitab inna dhalika ala Allah yasir. Shin baka sani ba cewa Allah Maɗaukaki yana sane da duk abin da ke cikin sammai da ƙasai? Ai wannan dama yana nan a cikin Lauhil Mahfuz, shine kitab da aka ambata anan, wallahu alam, kamar yadda wasu almufassirun suka ambata, yana nan a rubuce a cikin Lauhil Mahfuz fil azal. Inna zalika ala Allah yasir, gudanar da wannan al'amura kuma mai sauƙi ne a wajen Allah ta'ala. Don haka ne ya bayin Allah, yana zamantowa abin takaici kaga musulmi da zai yi itikadin yayi imani da Allah, yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana zuwa aikin hajji, amma sai kaga ya dan farar da imaninsa a lokacin da musiba ta same shi zuwa ga wasu bokaye ko zuwa ga 'yan duba da abin da ya kama da irin waɗannan. To hakika aikata irin wannan mujarradin kafircewa ne da abin da Allah ta'ala ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, hadisin Imam Bukhari wanda Abu Hurairah ta an samu daga gare shi. Abu Hurairah ta yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata arwafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ji wajen al-arwaf, al-arwaf shine wanda yake da'awan sanin abin da zai zo gaba, allazi yadda'i ma'rifatal mustaqbal, wannan shine arwaf. Duk wanda ya ji wajen dan duba, au kahinan, ko ya je wajen boka, boka sun ce shine wanda yake da'awar sanin abin da ya gabata a baya, ko zai baka wani kariya ko abin da ya kama da haka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya je wajen arwaf ko ya je wajen kahin, fasaddaqahu bima yaqul, ya gaskata shi game da abin da ya gaya masa, ai kaza ne zai faru, ai kaza ne zai faru, ai kaza ne aka ma, ai wane ne ya sa ma hannu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, hakika wannan ya riga ya kafirta game da abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya ƴan uwana musulmi, wajibi ne mu ƙarfafa yaƙinin mu game da Allah ta'ala. A duk lokacin da ka ƙarfafa yaƙini, ka yi imani cewa Allah shine mai yi, Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai hanawa, shine mai kwacewa, to za ka samu tawakkali. Duk lokacin da musiba ta bujiro ma, kowace iri ce, za ka mai da al'amari zuwa ga Allah, kuma anan ne ake samun mafita. Annabi Musa alaihi salam a cikin rayuwarsa tun lokacin da aka haife shi akwai darasi masu ƙarfi da suke nuna mana ƙarfin tawakkali yana ba wa mutum mafita a cikin al'amari. Samun yaƙini game da al'amarin Ubangiji yana ba wa mutum mafita a cikin al'amari. Lokacin da aka haife shi, an haife shi a cikin yanayi ne na ƙunci, a lokacin da Fir'aun bisa dogaro da wani abu da masu dubansa suka gaya masa, kamar yadda wasu masu tafsiri suke rubutawa, ya yi nufin halaka dukkan yara maza da aka haifa a cikin ƙabilan Banu Isra'il. Don haka yake sanyawa ake yankawa, kamar yadda Alkur'ani haka ya mana ayoyi da dama. Ya sa a yanka 'ya'ya maza, 'ya'ya mata ya basu su ci gaba da rayuwa. A lokacin da mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ta haife shi, sai ta ji tsoro a kayan shi wannan ɗanata. To Allah ta'ala sai haka ya mana a cikin Alkur'ani, saboda ƙarfin tawakkali da take da shi da yaƙini a bisa addinin da suka gada tun zamanin Annabi Yusuf alaihi salam, wanda shine a farkon Banu Isra'il da ya je shi wannan ƙasa har ya kawo wannan ƙabila ta zauna. Don haka Tana da wannan yaƙini game da sanin Ubangiji da yadda da shi, ba sa kayan addini irin na Banu Isra'ila, ma'ana addini irin na Ƙibtawa, Fir'auna da jama'arsa. Allah ta'ala yake hakaitawa dangane da ita wannan mahaifiya ta Annabi Musa alaihi salam, wato wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idha khifti alaihi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. A yayin da Allah ta'ala ya kimsa wa mahaifiyar Annabi Musa, wahayu ilhamin ne, domin ba a taɓa samun annabiya mace ba, don haka malamai suka ce wahayu ilhamin ne. Aka kimsa mata, Allah ya kimsa mata, sai ta samu nutsuwa, ta san yaƙini, ta samu nutsuwa game da ubangijinta. To a lokacin Allah ya kimsa mata cewa idan kin ji tsoron game da rayuwar ɗan nan naki, ki je ki sa shi a cikin akwati, ki jefa shi a cikin tekun Nil. Kuma Allah ya ce kada ki ji tsoro, kada ki baƙin ciki. Sai ya faɗi kalma inna radduhu ilayki, lalle mu za mu maida miki shi wannan ɗan, waja'iluhu minal mursalin, za ma mu sanya shi daga cikin manzanni. Mahaifiya da ta haifi ɗanta tana son sa, yaro abin ƙauna almahbub. A ce a wannan lokaci a je a jefa shi ba ma a wani waje kayan ƙasa ba, a cikin teku inda ya iya halaka, akwai yiwuwar ya faɗa hannun wancan wanda zai kama ya yanka shi ɗin. Amma saboda yaƙini game da al'amarin da Allah ya kimsa mata, yaƙini game da ubangijinta, wanda shi ya haifar da tawakkali, sai Allah ta'ala ya sanya ta aikata haka. A ƙarshe sai aka bata mafita, wanda shi wannan yaro mun sani Allah ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani an haramta masa shan kowane irin mama na kowace mata, har sai da aka dawo da shi zuwa ga ita mahaifiyar Annabi Musa, sai da ɗan ya dawo zuwa gare ta, ta shayar da ɗanta a bisa wani lada, tun da yanzu an ɗauke ta aiki ne ta shayar da wani yaro wanda yake hannun Fir'aun. To kaga wannan ba abin da ya haifar da wannan face ƙarfin yaƙini. Inda ta dogara ga tunaninta da wasu dabarbaru, ba ta dogara ga Allah ba, ba za ta samu mafita irin yadda ta samu ba. Amma yadda da Allah Maɗaukaki, mai da al'amari zuwa ga Allah, sai ya ba ta mafita a cikin wannan kunci, har ɗan nata ya kai minzalin da ya zamanto shari'a ga al'umma baki ɗaya. Annabi Musa alaihi salam a lokacin da ya hijira zuwa Madiyana, bayan al'amarin da ya faru na raba faɗa da ya yi tsakanin Baƙibɗe da ɗan Banu Isra'il, har ɗaya ya rasu, ya gudu Madiyana, ya zauna ya yi shekara 10, ya kamo hanya yana dawowa. A wannan lokaci Allah ta'ala ya kira shi a jikin Tur Sina, sai aka ba shi manzanci. Aka aike shi kuma shi da ɗan uwansa bisa roƙon da ya yi. Aka ce shi da ɗan uwansa su tafi su je su isar da wannan saƙo zuwa ga Fir'auna wanda yake kangararre. Don haka nan a lokacin da ya tafi zuwa ga Fir'aun, yayin da zai tafi zuwa ga Fir'aun ya nuna fargaba. Shi da wato ɗan uwansa Annabi Harun suka ce, ya Ubangiji, inna nakhafu an yafrata alaina aw an yatgha, mu muna jin tsoron kada yayi zarɓaɓiya a kayan wajen gaggauta mana azaba ko kuma ya kangare ga abin. Allah ta'ala sai ya ce a'a, fadhhaba innani ma'akuma asma'u wa ara, ni ina tare da ku kuma ina ganin abin da za ku aikata. A bisa wannan ma'iyya da Allah ta'ala ya ambata yana tare da Annabi Musa alaihi salam, shine ya kawo har lokaci a ƙarshen kissa, a lokacin da Annabi Musa alaihi salam ake bin su, Fir'auna zai halaka su, mutanen Annabi Musa da suka hago jama'ar Fir'aun suka ce inna lamudrakun, lalle mu fa waɗanda ake riskan mu ne. Annabi Musa tun da yana da yaƙini, yana da cikakken tawakkali da al-yaqin, sai ya ce kalla inna ma iya rabbi sayahdin, lalle Ubangiji na tare da ni, zai shirar da ni, zai bani mafita, kuma Allah ya ba su mafita. Don haka ya bayan Allah, a kowane lokaci muka fada cikin wata irin musiba, a duk lokacin da muka fada cikin wata damuwa, a duk lokacin da wani barazana ta fuskance mu a rayuwa, kada mu koma zuwa ga bokaye mu sai da imaninmu, mu koma zuwa ga Allah ta'ala, wajensa kaɗai ake samun mafita. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya inganta mana imani, ya kashe mu a matsayinmu na musulmai. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.
All across ocean and land,